دين النور، دين النور، دين النور، دين النور، دين النور.
أعوذ بالله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masu kallon mu, ne muku sallama ta addinin musulunci, sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya datar da mu ya kuma shige mana gaba. A yau ma dai za mu ɗora dangane da bayyana gaskiya da kuma tabbatar da abin da yake shine daidai da kuma rusa ƙaryar makaryata da bayyana jahilcin jahilai. Abdul Jabbar ɗan gidan Sheikh Muhammad Nasir Kabara, a cikin abin da yake sake tabbatar da ƙiyayyarsa da kuma gabarsa ga ɗaya daga cikin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam mai suna Anas bin Malik, shine wata magana da iya a cikin wani ɗaya daga cikin karatuttukansa kan ce Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce wani mutum ya zo suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutum ya wuce. Da wannan mutumin ya wuce, sai wani a cikin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa, ya Rasulullah, ina son wani. Da ya ce yana son sa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin ka gaya masa? Sai ya ce a. Annabi ya ce, ka je ka gaya masa. To wannan mutumin sai je ya gaya wa Annabi sallallahu, sai je ya gaya wannan mutum da ya shige, ya ce ina son ka. Sai shi ma ya ce Allah subhanahu ta'ala ya so ka kamar yadda ka so ni, ko kuma Allah ya ƙaunace ka wanda ka so ni domin shi. To wannan magana labar sai ya riƙe ta kan Anas bin Malik ya ce wani mutum ya zo ya shige ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce abu na ɗaya, wannan mutumin ko sallama bai yi wa Annabi ba, kenan ma baya ganin mutuncin Annabi, shi yasa ya zo ya shige. Sannan abu na biyu, sai yake inkari ma cewa Anas bin Malik ma shi kaɗai rawaito irin wannan magana, babu wanda ya kawo wannan sabatin sababin cewa wane ya zo ya shige, Annabi ya ce ina son wane, Annabi ya ce ka san da shi, ya ce a'a, Annabi ya ce ka je ka sanar da shi, ya ce kwata-kwata Anas bin Malik ma shi kaɗai ne ma ya faɗi wannan magana. Na ɗaya, mutum bai sallama ba kamar Aldubar yake faɗa, watakila ba munafiki ne cikin munafikai kamar yadda yake faɗa. To wannan magana da Aldubar ya faɗa babu shakka zalunci ne, jahilci ne. Amma kamar yadda muka saba, ba mai masa ƙarya, ba mai masa ƙage, sai mun kunna shi ya faɗa, sannan kuma sai mu ba da amsa kan abin da ya faɗa. A da haka yanzu ma a taƙaice za mu ji me yake faɗa a wannan waje, sannan kuma sai mu ba shi amsa daidai da abin da ya ce babu, kuma daidai da abin da ya musa. A da haka mu ji me yake faɗa a cikin wannan sauti nasa.
حدثنا عبد الرزاق حدثنا معمر عن الأشعث بن أبي عبد الله عن أنس بن مالك قال مر رجل بالنبي صلى الله عليه وسلم وعنده ناس. Wani mutum ya wuce Annabi na zaune, mutane kewaye da shi. Faƙala rajulun mimman kana indahu, daga wasu daga suke kusa da manzo Allah ya ce, inni la uhibbu hadha ar-rajula, ya rasul, ina son wannan mutum. Faƙala annabi, sai Annabi ya ce, a alamtahu, ka sanar da shi? Qala la, ya ce a. Qala qum fa alim, tafi ka je ka sanar da shi. Kenan wucewa yi wanda a hankalce ku kalla mutumin da zai tadda sahabi Annabi zaune ya wucewarsa, har kuma agun ba caljansa ake da raini ga Annabi ya zo ya wuce, da ya zo ya yi gaisuwa, ai agun za a yi magana, ba magana bi shi ka sanar da shi. Ya rasu ina son wannan mutum, gaya mai, ya gaya mai agun ai a gama. A'a, ya wuce aka ce mara rajulun, sai ya ce ya rasu ina son wannan mutum, sai ya ce ka gaya masa? Ya ce ai ce bi shi gaya mai, ko ta shige, kun ga ya wuce kenan, wuce bai tsaya ba. Kun ga daga nan ƙaryar tana fito da kanta. In gaske ne an yi ta, ya za a yi wannan ya zama abun sogon su? Sai dai in munafukai ne irin waɗancan ɓangaren ne. Idan ya Rasulullahi, wannan ya burge ni da ya ki gaida kai, ina son sa. Ya zo ya wulaƙanta Annabi, ga kuma ka ce da Annabi san sa, ina son wannan mutum. Annabi ce ya ka sanar da shi. Wa gani ka tana nuna me? To ba wannan ne rigiman bani, bata dame ni ba wannan. Muhimmi dai a hikayar shine je ka sanar da shi.
Faƙala, je gaya masa. Sai shi mutum wannan mai wucewa ya ce ahabbaka allazi ahbabtani lahu, wanda ka so ni dan sa ya soka. Ƙala sun marja, sai ya dawo. Kun ga kenan dai tafiya ne ko bin mutum yayi, mutum ya wuce bai zo ya gaisuwa ba. Fasa'alahu nabiyyu fa akhbarahu bima, sai annabi ce ka je ka ga mai ce ya ya ce. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce ga yadda ya ce mu ahabbaka allazi ahbabta li ajali. Sai annabi ya ce anta ma'a man ahbabta, kana tare da wanda ka so. Walaka maktasabta, walaka ma tasabta, anta ma'a man ahbabta walaka ma tasab. Kun gani ta haɗe da waccan ta waccan tatsuniyar. Wannan tatsuniyar ta haɗe da wannan tatsuniyar. Ita wannan kalmar daga nan aka ɗauke ta aka yi cikinta a can. Don haka a duk hanyoyin har a na Anas bin Malikin a wannan siyaƙin guda ɗaya na ƙarshe ta zo. Duk inda aka yi tarwaitar wannan ruwayo da ya tafarrudi da su shi kaɗai babu ita sai a ƙarshe a gu ɗaya. Gaban binta sai na samo ta yi kaya mai kama da wannan ta maganar ina son sa ka gaya mai, kamar yadda wannan ya ce ina son Allah, ina son ma'aikin Allah, sai ya ce to kana tare da wanda kake so. Nan ma ya ce ina son wancan mutum, je ka gaya mai, ya ce in Allah ya so ka yadda ka so ni, ya dawo ya ce ga abin da ya ce, ce to kana tare da wanda ka so. Ku kalli wannan shirme a cikin ta yayi yawa. Da farko kawai ya wuce ya ce yana son sa, saboda me yake son sa? Da farko kawai cafaye bai gaida annabi ba, kenan ba ganin girman annabi. Na biyu ba a ma san waye ba har yanzu, kuma ga sha annabi ne mai albishir kana tare da shi, wataƙila ɗan wuta ne ma. To me na albishir ɗin? Shi mutumin na har yau ba a san waye ba. Kaga hadisi ne mara kai mara gindi, wanda ya nuna shi ne aka juya wa kama ya koma waccan tatsuniyar. Zan kuma tabbatar da riwayoyin da za su zo a nan gaba za ta tabbata wannan hadisin ne ya juye ya zama wancan.
Wannan magana da Abdul Jabbar ya faɗa babu shakka tana nuni da jahilcinsa, tana nuni da kuma son zuciyarsa. Domin ko ita wannan magana magana ce take sananniya. Sannan abin da ya ce babu ba a yi sallama ba, babu shakka an yi sallama, sai dai a ruwaya Anas bin Malik bai zo ba, amma ya zo a ruwaya ta Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda. Duk mai so ya ga wannan magana zai iya komawa cikin littafi na Al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam At-Tabarani rahimahullahu ta'ala. A cikin wannan littafi nasa gashi juz'i na 10 a hadisi na 13,361. Kamar yadda yan uwa suke kallon wannan hadisin, al-Imam At-Tabarani ya rawaito shi ta hanyar Ubaidillahi bin Umar da Musa bin Uqba, ice daga Nafi. Duk da a farko isnadin ya ce haddasana Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal Muhammad bin Abdullahi al-Hadrami قال حدثنا الأزرق بن علي حدثنا حسان بن إبراهيم حدثنا زهير بن محمد عن عبيد الله بن عمر وموسى بن عقبة النافع قال daga Nafi'u ya ce sami'tu bin Umar, na ji Abdullahi dan Umar ya kula yana cewa bainama ana jalisun inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da nake zaune a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, idh jaa rajulun, sai wani mutum ya zo, fasallama alaihi, fasallama alaihi, sai wa Annabi mai sallama. Aljabar ya ce ba a yi sallama ba, to ga ruwayar Abdullahi dan Umar ta ce fasallama alaihi, sai iwa Annabi sallama. Thumma walla anhu, sannan mutumin sai ya tafi. Fa qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, wallahi inni la uhibbu hadha, ya ce wallahi ni ina son wani. Qala hal a'lamtahu, shin ka sanan masa? Qultu la, ya ce a ban gaya masa ina son sa ba. Qala fa'alim dhaka akhaka, ya ce ka je ka gaya wa dan uwanka wannan abu cewa kana son sa. Fattaba'tuhu, sai na bi shi, fa sallamtu alaihi, sai ne masa sallama. Fa akhadtu bi mankibihi, sai na kama kafadarsa, wa qultu, sai na ce da shi wallahi inni la uhibbuka fillah, ya ce ina son ka saboda Allah. Wa qala huwa, shi ma ya ce wa ana uhibbuka lillahi, ni ma ina son ka saboda Allah. Kaga magana ce tabbatacciya. Na ɗaya gashi yayi sallama, na biyu kuma me, Abinda ice Anas ne kaɗai ya rawaito wannan kissar, gashi ta tabbata cewa ƙarya Abdul yake, ga Abdullahi dan Umar ya rawaito a cikin wannan littafi na Al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani a juz'insa na 10, hadisi na 13,361, shafi na 3280. Banda al-Imam At-Tabarani, idan ka koma cikin Sahih na Ibn Hibban, wannan littafi Sahihu Ibn Hibban sanannen littafi ne na musulunci na Muhammad bin Hibban al-Busti, shi ma wanda mu'assasatu Risala ta yi aikinsa ta haƙiƙ na Shu'aib al-Arnaut, juz'insa na biyu a shafi na 328 zuwa 329, za a ga ya rawaito hadisi na 569. Wani hadisi ne shi ma itafi da isnadinsa: akhbarana Ahmad bin Ali bin al-Muthanna قال حدثنا الأزرق بن علي أبو الجهم قال حدثنا حسان بن إبراهيم قال حدثنا زهير بن محمد عن عبيد الله بن عمر وموسى بن عقبة عن نافع قال، دغ نافع يتي: سمعت ابن عمر، ناجي عبد الله بن عمر يقول أنا تشوى بينا أنا جالس عند النبي صلى الله عليه وسلم، يعني عند نكي زوني أو النبي صلى الله عليه وسلم، إذ أتاه رجل، سوى mutum ya zo، fa sallama alaihi, sai ya sallama shi ma a nan gashi sai ya sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, thumma walla anhu, sannan sai ya tafi. Fa qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, inni la uhibbu hadha lillah, ina son wannan saboda Allah. Qala, annabi ya ce, fa hal a'lamtahu dhaka, shin ka sanar da shi cewa kana son sa? Qultu la, nace a. Qala fa a'lim dhaka akhaka, ya ce ka sanar da dan uwanka. Qala fattaba'tuhu, sai na bi shi, fa adraktuhu, sai na gaske shi, fa akhastu bi mankibihi, sai na dafa ka faɗa, fa sallamtu alaihi, sai na yi masa sallama. Kultu, na ce da shi, wallahi inni la uhibbuka lillah, ina son ka saboda Allah. Qala huwa, sai shi ya ce, wallahi inni la uhibbuka lillah, ni ma ina son ka saboda Allah. To kaga shi ma wannan gashi shi ma a cikin wannan littafi sananne, littafi na Muhammad bin Hibban al-Busti, ruwaya ta Abdullahi dan Umar, wannan mutumin ya yi sallama, sannan kuma gashi ba Anas ne kaɗai ya kawo wannan kissar ba. A da a taƙaice wannan abin da Abdul Jabbar ya faɗa dangane da Anas bin Malik, abin da yake nuna mana ƙiyayya ce, abin da yake nuna mana babu shakka gaba ce wadda idan sanota daga cikin littattafai na 'yan Shi'a, makiya Allah, makiya manzan Allah, makiya sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma da ha'incinsa wanda dama ɗabi'arsa ce, da ƙaryarsa wanda dama tuni al'umma sun gane shi, ta fito fili cewa maƙaryaci ne, maha'inci ne, munafiki ne, baya son gaskiya, kuma sannan ba a shirye yake da ya karɓi kuskuren da yake ba, sannan ba a shirye yake da a nuna masa batansa ba, sannan ba a shirye yake da ya karɓi abin da yake na kuskure ba ne ya kasance ya gyara shi, abin da yake na jahilcinsa ya kasance ya fito ya yi itirafi kan cewa wannan ba daidai ya faɗa ba. Wanda babu shakka hakan abin da yake tabbatar mana cewa 'yan uwa musulmi bai kamata ku aminta da wannan mutumi ba, bai kamata ku yarda da shi ba. Ku sani cewa addinin ku ba abin ku wasa da shi ba ne ba, addinin ku ba abin ku kan tafi da shi ba ne ba, domin ko babu shakka dukkanin wanda yake so aƙidarsa ta inganta, dukkanin wanda yake so ya tsira a ranar lahira, ba zai daka ta wannan mutumin wanda yake makaryaci ba. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana gaskiya, ya ba mu daman binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon kauce mata. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.